Rashin gaskiya ne. Ni inda ni zan riƙe mukami, in an bani Qur'ani ba zan rantse ba. Ba dan ina tsoron, ba dan kai ina niyan in rashin gaskiya ba, a dan ina ganin girman, kamar yadda za mu karanta hadisin Zaid ibn Thabit a gaba. Shine wannan ma'anan da nake ƙoƙarin fitarwa. Sai ka ki rantsewa kawai, ka ce kai ba za ka rantse da Qur'ani ba, a baka constitution din Nigeria misali. Yawwa, kai ba za ka rantse da Qur'ani ba, saboda Qur'ani ya wuce wannan wasan, ya wuce wannan wasan. Wallahi wasa ne, wallahi wasa ne. Kuma masu yi, wallahi su ji tsoron Allah. Kowane ne ya ji tsoron Allah, wasa ne. Allah ya gyara mana.
To masha Allah, kamar yadda muka ji, watan ɗaya daga cikin jigajigai kuma manyan malamai na addinin Musulunci, wato a wannan ƙasa ta mai albarka Najeriya, wato wanda aka fi sani da Prof. Ibrahim Ahmad Maqari, ya yi wani taƙaitaccen bayani, duk da bayanin nashi yana da tsayi, an ɗan yanko wani guri ne wanda ke muhallin shahid. To yana da kyau kamun mu ba malam dama ya yi fashin baƙi akan irin wato wasa da 'yan siyasa suke yi musamman a nan Najeriya da Alƙur'ani, wajen in za a rantsar da kai sai mutum ya rataya Alƙur'ani a wuyansa da sunan cewa wai ya yi rantsuwa zai yi adalci, kuma alhalin maƙaryaci ne, ya san ba adalcin zai yi ba, kuma daga ƙarshe ya rashin adalcin. To kafin mu ba malam dama ya fata-fata da masu waɗannan halaye ya kuma tona asirinsu, to da farko ya kamata ma a matsayinmu na musulmai mu san wasu abubuwa wanda suke muhimmai game da Alƙur'ani ɗin, wanda rashin sanin wannan abubuwan yana daga cikin dalilan da yasa ake wasa da Alƙur'ani ɗin, har ake kaiwa ga 'yan siyasa suke cin karensu ba babbaka, kuma tare da cewa sun rataye Ƙur'ani ɗin sun rantse. To amma sanin kima da darajar Alƙur'anin zai taimaka mana ƙwarai wajen mu ƙara samun wasu abubuwa daga Ubangijinmu, sannan kuma da kare haƙƙi na Alƙur'anin ko don rayuwarmu ta yi kyau kuma rayuwarmu ta albarka. Saboda akwai abubuwan da muna iya yi ƙila Ƙur'ani da a cikin rashin sani, wanda waɗannan abubuwan suna iya jawo mana wasu abubuwa a rayuwarmu wanda ba mu sani ba. Misali, ko su jawo mana talauci, Allah ya mana tsari da talauci, rashin albarka, rashin ci gaba, shiga matsaloli da sauransu, sakamakon wasu abubuwa da muke yi wanda ba su dace da Alƙur'ani ba kuma suke haifar mana da haka ɗin. Ko kuma akwai wasu abubuwa na damammaki da muke rasawa sakamakon rashin sanin mutuncin Alƙur'ani da kuma sanin abin da ya kamata da muna yi, to da Allah Subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu da wannan abubuwa na alkhairi, wanda kuma a rayuwarmu suna daga cikin abubuwan da muke matuƙar muhimmanci, wato muke ba muhimmanci mu ga mun samu, kuma wanda gashi har yanzu ba mu samu ɗin ba. Da haka hakan ya sa na ga ya kamata mu ɗan binciko wasu abubuwa mu karanta tukuna a farko, da ƙarshe kuma sai mu haɗa ku da malam, wato ya fata-fata da 'yan siyasa akan wannan al'amari da suke aikatawa na rashin mutunci. Abu na farko da ya kamata mu fara sani dangane da Alƙur'ani shine wato muhimmancin girmama shi kanshi Alƙur'ani ɗin a Musulunci. Ga wasu taƙaitattun bayanai da muka ɗan tattaro a taƙaice saboda kada bidiyon ya tsayi sosai, yadda kuma za a amfana ba tare da an ƙosa ba. Da farko ku mana sharing ɗin wannan bidiyo, muna ƙara tunatar da ku, sannan ku mana liking kuma ku faɗa mana ra'ayinku a comment section, mun gode. Muhimmancin wato girmama Alƙur'ani a Musulunci. Abin da ya kamata mu fara sani shine Alƙur'ani shi fa littafin Allah ne mai girma, kuma shi ɗin nan dai Alƙur'ani mu sani shiriya ne ga mutane, haske ne da kuma rahama. Kuma maganar Allah Maɗaukakin Sarki ne shi Alƙur'ani. Saboda haka Musulunci ya koyar da mu wasu abubuwa kamar haka wanda suka shafi Alƙur'ani. Na farko, mu girmama shi. Na biyu, mu kiyaye shi. Na uku, mu karanta shi da ladabi. Na huɗu kuma, wato mu guji duk wani abu da zai zama raini ko wasa da shi.
Ga wasu hujjoji daga cikin Alƙur'ani akan wannan al'amari, saboda mu musulmai duk abin da za mu yi, to yana da kyau mu kafa hujja, domin hakan zai ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen yin abin da za mu yi, na cewa tabbas addininmu ne ya ce mu yi haka ɗin. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa lalle wannan Alƙur'ani yana shiryawa zuwa hanya wato mafi zamowa daidai ko madaidaiciya. Ma'ana inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Wannan aya tana cikin Suratul Isra'i. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara cewa shi fa Alƙur'ani ne mai girma, ma'ana innahu laqur'anun karim. Mu sani shi wannan Alƙur'ani abu ne wanda yake mene mai girma. To kun ga dole ne mu muhimmanta shi kuma mu kiyaye shi, mu ba shi haƙƙinsa da ya kamata. To ga wasu abubuwa kamar haka, muhimmancin watan girmama Alƙur'ani ɗin. Wato abubuwan da suke ciki wanda za mu amfana da shi idan mun mutunta Alƙur'ani ɗin. Na farko, za mu girmama Ƙur'ani saboda mene? Maganar Allah ne, ba kamar sauran littattafai ba. Kun gane ko? Na farko kenan. Shi Alƙur'ani kalmar Allah ne kai tsaye. Saboda haka wajibinmu ne wato mu yi abubuwa kamar haka. Na farko, a mutunta shi, na biyu a ɗaukaka shi, na uku a kiyaye shi daga raini. Abu na biyu shine girmama Alƙur'ani alama ce ta imani. Allah yana cewa duk wanda ya girmama abubuwan Allah, to wannan yana daga tsoron Allah na zukata. Shine wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Haka Allah subhanahu wata'ala ya faɗa. Malamai suna cewa Alƙur'ani yana cikin manyan abubuwan wato Allah da ya kamata a girmama. Wannan shine. Abu na uku da ya kamata mu gane game da Ƙur'ani shine yana kawo albarka, to kuma ba wanda baya son albarka. Alƙur'ani yana kawo albarka, wato gidan da ya zamto ana abubuwa kamar haka da suka shafi Alƙur'ani. Na farko, ana karanta Alƙur'anin, ana koyar da shi, ana kuma girmama shi. To in dai a gida ana wannan, to insha Allah ku dinga ganin albarka kenan, kuma zai magance muku matsaloli da yawa. Sannan baya ga waɗannan, gidan da ake yin waɗannan abubuwa, wato karanta Alƙur'ani, koyar da shi, girmama shi, to za ka ga gidan yana samun natsuwa, albarka da kuma rahaman Allah. To ga wasu ladubba da ya kamata mu sani dangane ma da karanta Alƙur'anin. A ladubban mu'amala da Alƙur'ani, yadda ya kamata mu'amalanci Alƙur'ani, saboda wasu ba su san haka ba. Na farko, yin alwala kafin taɓa mushafi wanda ya shafi Alƙur'ani. Malamai da yawa sun ce yana daga cikin ladabi da girmamawa ajiye shi a wuri mai tsafta. Kada a yi abubuwa kamar haka. Na farko, kada a jefar da shi, kuma kada a ajiye shi ƙasa ba tare da dalili ba, ko wato a kai shi wuri wanda yake mai datti. Sannan karanta shi cikin nutsuwa abu ne wanda yake da muhimmanci sosai kuma ya zama wajibi. Allah yana cewa kuma ka karanta Alƙur'ani a hankali. To ga wasu abubuwa da ya kamata mu sani game da wato yin wasa da Alƙur'ani ko wulaƙanta shi, irin wanda za su iya faruwa kuma wanda kowa baya son hakan ya faru da shi. Na farko, Musulunci ya tsawatar sosai akan raina Alƙur'ani, yin izgili da shi, amfani da shi wajen wasa. Hujja ga Alƙur'ani, Allah yana cewa shin da Allah da ayoyinsa da manzonsa ne ko kasance kuna yi wa izgili? Afillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Suratul Tauba. To ya kamata mu kula da wannan. Wato wannan aya tana nuna haɗarin yin wasa da addini da kuma ayoyin Allah.
Misalin wulaƙanta Alƙur'ani idan mutum ma bai sani ba. Na farko akwai jefar da shi da gangan. Na biyu akwai taka shi, wannan ƙarshen muni kenan wanda komai zai iya faruwa da kai in kai haka. Yin dariya wa ayoyinsa, amfani da shi wajen wasa ko barkwanci marar mutunci. Yanzu misali, kamar abin da 'yan siyasa suke yi, kamar suna amfani da shi ne a guraren da ba su dace ba wanda ya shafi wasa. Tunda harkar mulki addini ya ba shi muhimmanci, amma yadda suke tafiyar da abubuwan kamar wasa yana shigowa ciki. Mutum zai rantse da Ƙur'ani zai yi kaza amma ba zai yin ba, ko kuma ka ga daga ƙarshe ya ɗaga Alƙur'anin ya rantse amma kuma abin da ya faɗa ɗin ba shi zai aikata ba. Kaga ya zama wasa ya shiga ciki ko kuma wulaƙantawa ga Alƙur'ani. Da haka sai a kiyaye. Yana daga cikin wulaƙanta Alƙur'ani rubuta ayoyin shi a wurare na ƙazanta, ko kuma kunna karatun Alƙur'ani sannan wato ana ta yin abubuwa kamar haka. Na farko hayaniya, ko kuma guri wanda yake na rashin girmamawa ga Alƙur'anin, ko magana mara kyau a inda aka kunna shi ɗin. To ga kaɗan daga cikin hukunci na wulaƙanta Alƙur'ani mai girma. Malamai sun bayyana cewa raina Alƙur'ani da gangan babban laifi ne sosai, domin hakan yana nuna rashin girmamawa ga addini da kuma kalaman Allah, tunda Alƙur'ani zancen Ubangiji ne. Yadda ya kamata musulmi ya kasance wato wajen mu'amalanta Alƙur'ani: na farko ya girmama Alƙur'ani, na biyu ya karanta shi, na uku ya yi aiki da shi, na huɗu ya koya wa 'ya'yan shi, na biyar kuma ya kare martabarsa. Duk abin da ya zama kare martaba ne, to yana da kyau mutum ya yi. Da haka abin da 'yan siyasa suke yi na rataya shi kuma su ƙi aiki da shi, kuma a gaban mutane wanda suke musulmai da wanda ba musulmi ba, kamar rashin darajar Ƙur'ani ne da kuma ba shi martaban da ta dace. Saboda a zahiri ka nuna wa duniya cewa shi ne littafi mafi girma a gurinka da ya kamata ka ɗauki wato hani ko umarni daga gare shi, kuma kake nuna cewa saɓa mashi abu ne wanda zai iya samar maka da matsala a rayuwanka, sai kuma a ga ka zo ka nuna hakan, ka yi rantsuwa da shi, kuma ka zo ka saɓa alƙawari. To ka ga wannan kana nuna cewa ashe dai abin da kake nunawa game da shi ɗin a zahiri kana nuna kaza ne, amma a baɗini ƙarya ne kenan, shi ne ma'anar da zai bayar. To ka ga ka wulaƙanta Ƙur'ani. Shi yasa duk wanda suke wannan abun, wannan wasar, to lallai sai ka ga daga ƙarshe mutum ya shiga haɗarin rayuwa ta yadda zai ta fama da wasu tozarci a siyasance. To gwara ma ko da kana da niyyar yin adalci kamar yadda Prof ya yi magana, kana da niyyar aikata abin da ya kamata da Alƙur'ani ɗin, to kada ka rantse, kai dai ka ƙudurta yin kuma ka bar wa Allah al'amarin, sai ga Allah ya taimake ka, kuma kyakkyawan niyyar nan naka Allah ba zai kunyata ka ba. A hadisi akan falalan Alƙur'ani, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mafificinku shine wanda ya koyi Alƙur'ani kuma ya koyar da shi. Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Da ƙarshe, tunda dai abin a taƙaice muke so mu kawo shi ne, Alƙur'ani dai haske ne, ya kamata mu sani, kuma shiriya ne, kuma ceton mumini ne. Saboda haka mu girmama shi, mu kiyaye shi, mu karanta shi da aiki da shi, kuma mu nisanci duk wani abu wato na raini ko wasa da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya Alƙur'ani ya zama wato hasken zukatanmu, jagorar rayuwarmu da cetonmu a ranar alƙiyama. A bari mu haɗa ku da malam domin ragargazan masu wasa da shi, mu ji kuma fashin baƙi daga gare shi. Kada a manta da yi mana sharing, comment, liking.
In an bani Qur'ani ba zan rantse ba. Ba dan ina tsoron, ba dan kai ina niyyan in rashin gaskiya ba. A dan ina ganin girman, kamar yadda za mu karanta ni inda ni zan riƙe mukami, in an bani Qur'ani ba zan rantse ba. Ba dan ina tsoron, ba dan kai ina niyyan in rashin gaskiya ba. A dan ina ganin girman, kamar yadda za mu karanta hadisin Zaid ibn Thabit a gaba. Shine wannan ma'anan da nake ƙoƙarin fitarwa.
Ka ki rantsewa kawai, ka ce kai ba za ka rantse da Qur'ani ba, a baka constitution din Najeriya misali. Yawwa, kai ba za ka rantse da Qur'ani ba, saboda Qur'ani ya wuce wannan wasan, ya wuce wannan wasan. Wallahi wasa ne, wallahi wasa ne. Kuma masu yi, wallahi su ji tsoron Allah. Kowane ne ya ji tsoron Allah, wasa ne. Allah ya gyara mana.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalam ala rasulillah. Bayan haka masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna farawa da suna Allah mai yawan rahama mai yawan jin kai. Bayan haka masu sauraro, kamar yadda kuka saurari a Sheikh Malam Ibrahim Makari, Profeso, Allah saka ma Profeso da alkhairi. Wallahi Profeso, ka faɗi gaskiya, ni ma ina tare da kai, kuma haza huwa ra'ayi. Ko kuma haza huwa ra'ayina, wannan shine ra'ayinmu. Wani ni abin da ya fi bani mamaki, irin 'yan siyasan nan wa'anda suka su ba mukulasai ba ne. Sam babu wani abin da ya haɗa su da Ƙur'ani in ba wannan rantsuwar ba. Wallahi ita kaɗai ce ta allaka wa'ansu da Alƙur'ani. Ka zo a baka Alƙur'ani izifi 60, izifi 60, lauya ya zo, alƙadi ya zo, masu rantsar da kai, a zo bainar jama'a, Alƙur'ani ne za ka rantsi akan za ka kula da tsaron al'umma, za ka kula da zaman lafiyar al'umma, za ka kula da haƙoƙin al'umma, za ka kula da dukiyar al'umma, za ka kula da ainihin ilimin al'umma, za ka kula da zaman lafiya, za ka kula da ainihin abin da ya shafi wato ayyuka na al'umma. Ka riga ka ga rantsuwa, amma kuma sai ka zo ka hau mulkin, duk abin da ka yi rantsuwa gare su ya gagara. Ya zanto wutar lantarkin da kace za ka yi ƙoƙari a kanta ba ka yi ba. Sannan ka zo ruwan sha da ka ce za ka bayar su gagara. Kiwon lafiyar da kace za ka yi, asibitoci ya zanto babu magani, babu gyara. Duka abubuwan da kun kai rantsuwa a kai, ko ɗaya ku kasa aiwatar da shi. Kuma a can kuma gefe ko riga kun rantsi, har ma Alƙur'ani aka ba ku kuka rantse da shi, dan ba ku san darajar Alƙur'ani ba, ba ku san menene Ƙur'ani ba. Shi yasa Malam Ibrahim Makari yake cewa shi ba zai rantse ba. Ya ce ba wai ya ƙi rantsuwa ba ne wai dan ko ba zai yi adalci ba, a'a, kawai dai ba zai rantse ba ne. Ni fa yanzu ka gan da nan fa, ni fa akan abu ma nawa ne, in ka ce in rantse da Qur'ani, ni fa gaskiya sai dai in ban maka wannan abu. Wannan shine magana. Eh, ni yanzu nan kana gani na, sai dai in ban maka wannan abin ka tafi da shi, amma ni ka sa ni in rantse, ni fa ba zan rantse ba, sai dai ka tafi da shi can mu haɗu a lahira kawai. Amma wai sai ka ga matsiyatan mutanen nan da ba su san Allah ba, ba su san gabas ba yamma, tare da wasu daga cikin ulama usu'i da kuma ainihin talakawa masu matattar zuciya da 'yan wa'ansu masu maula, a taso a dinga bin gwamna, yauwa ya yi ƙarya a gaskanta ta, ya faɗi gaskiya a yi shakka a cikinta. Mafi yawa sun fi gaskanta ƙarya, saboda ba komai ba ne a ɗauki wani abu na duniya a basu. Ga su nan gabaki ɗaya, wallahi su sun ka kashe arewa. Kakka daɗa, kakka raga, lamba ta ɗaya wajen ɓacin arewa da hallaka arewa, na rantse maka da Allah, gwamnonin nan ne maƙiya Allah, wanda ba su tsoron Allah, maƙiya addinin musulunci, maƙiya hukuncin Allah da hukuncin manzon shi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi tsinannin nan da zaka ce yau za a yi shari'a da Alƙur'ani, su ne number one wajen ɗaukar rahoto su kai ma Yahudawa, su kai ma Isra'ilawa, su kai ma Nasara. Wallahi su ɗibi kuɗin jama'a na al'umma dankali dankali, su kwashi wannan kuɗin su yi Amurka, su yi Ingila, su yi Isra'ila. Can su je su ji yadda arnaku da babba da Yahudawa da tsinannu, su je su ji yadda kuɗin al'umma daɗi na sun fi al'umma su cikin baƙar wahala, sun jefa al'umma su cikin duhun talauci. Babu ruwansu da addinin al'umma su, babu ruwansu da wahala al'umma su, babu ruwansu da addinin al'umma su, ba abin da ya dame su. Sun kawo 'ya'yan talakawa ga su nan duk sun bazzama su, sun jefa su cikin zaɓe, cikin wannan tsinanniyar siyasa. Sun kwashe 'ya'yansu sun yi ƙasar waje da shi. Duk wannan faɗan da kake ji ana yi da 'yan siyasa na a ɗauko makami A kashe wannan, a sari wannan, a soki wannan, wallahi babu 'ya'yansu. 'Ya'yansu sun kai sun ɓoye su, sun komo sun kawo 'ya'yan talakawa, sun wulaƙantar da su, sun bautar da su, sun tsiyatar da su. Shegu wala malam, duk haka suke yi. Ko kuma wa'annan suke baka shawa, ni sai in rasa. Allah ya baka Qur'ani, Allah ya baka fassara shi, Allah ya baka hadisai, Allah ya baka fassara su, Allah ya baka fiqhu, Allah ya baka fassara shi, Allah ya baka mutunci, Allah ya sanya kai ne faɗin gaskiya ne, kai ne isar da saƙon Allah ne, wai ka komo rayuwar tsinannin nan wai tana baka shawa. Ni wallahi shine nake mamaki, kai yanzu rayuwar nan za ta baka sha'awa. To na rantse wani mushrikin in an ka gaya ma abin da yake yi, wallahi su matallahi ko ka gani da idanka ba ka sake sha'awar kuɗin shi, wanda ka zauna da talaucin ka har abada. Na rantse maka da Allah. Kai kana zaton mulki ɗin nan da kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ka je ka duba littattafai wanda sun kai magana akan imara. Shi dai da Shehu Usman yake cewa Allah yi wa tilkal wilaya amma yudaliba, duk mutumin da zai zo ya nemi shugabanci, ku naɗa ni, ku yi kaza, ai ya ce kar ku bashi. Wannan yana daga cikin asasi wanda ake gina mulki, duk mai nema kar a bashi, azzalimi ne, macuta, matsiyata. Mai nema ma an hana mashi, amma sun dankara kuɗi suke, sun ɗauki kasuwanci sharkwata ce, wai shugabanci sharkwata ne na kasuwanci na jari hujja, a cuci mutum, a yaudare su. Yan siyasa masu dabara su nemi malamai wala ma usu'i. Wani matsiyaci ya ce wai dan ni ba a kira ba ne, Allah ci ne ma, amma kuma Allah ya shiryar da kai yawwa. Amma ni kakka ce wai dan ba a ba mu kaza ba ne muke tuwa muna ciccika wannan matsiyata. Yanzu to kenan ayi shiru, ka ayi kira da a gyara duk wannan abin da ka ga muna famfawa dan ayi ƙoƙari a gyara ne. In yanzu sun ka gyara, sun ka zo sun ka bi Allah, sun ka bi dokokin Allah, babu ruwanmu da su. Shugabanci bai da alaka da wai wani sai an kira wani malami ya zo ya amshi kaza, ka amshi kaza. Adalci kawai ake nema da ihsani. Wannan shi yana daga cikin rukuni na shugabanci. Sannan ga baiwa mutane bisharu na ƙarya, za mu yi muku kaza, za mu yi muku kaza, za mu yi muku kaza, kuma duk ƙarya ne. Kuma matsiyatan ba da kuɗin su ba ne za su yi. Dama ko kaga an yi wani aiki, wallahi tallahi mai ma la mana kula yau ba, mai ma la yayi kaza, Ibrahim Gaidan yayi kaza, wallahi duk ba kuɗin su sun kasa sun kai ba. Cikin kuɗin su ina tabbatar maka duk cikin su inda kuɗin su ne na halas, wallahi ba mu iya ɗaukar 10,000 ya baka. Dukkan su matsiyata, kuɗin al'umma ne, kuɗin ku ne suke wannan aikin, kuɗin ku ne duk sun kaɗe da duk wannan tarin kuɗin da kuke gani nasu, wala duk kuɗaɗen ku ne, sai lahira Allah ya saka muku. Ni da mun ban yashi haƙƙi na ba, na rantse maka da Allah, tun daga kan kamsila, tun daga kan kamsila abin da ya kai har shugaban ƙasa, in dai haku na zalunce ku, kar ku yahe min, ni ma wallahi ba zan yahe muku ba. Doi an ce wani ya mutu a tausaya mai, ya zan in tausaya ma ɗan iska? Wallahi ba zan tausaya ma ba ɗan iska wulakantacce wanda ya ƙi dokokin Allah, ya ƙi Ƙur'ani, ya ƙi hadisai. Kwata-kwata abin da ake karatu ba sa waiwayawa ma suna sauraron karatu. Kullum inda suke saurare, kunnen su yana Amerika, kunnen su yana Ingila, kunnen su yana Isra'ila, kunnen su yana Germany, kunnen idan su yana kaza, idan su yana waccan ƙasar. Wayansu da tunaninsu kullum ga arna suke koyo, kullum wayansu da tunani ga Yahudawa suke karɓa, kullum wayansu da tunani ga Nasara suke karɓa. Amma su zo su koya su karɓa daga Alƙur'anin da ake biya musu, ake watsa shi a kafafen labarai, tun daga nan kafa ta TikTok, Facebook, Instagram, ina ne kai har ma na talabijin, na talabijin, na talabijin, dukkanin su babu abin da ya dame su. Wallahi kyauta ruwan Allah, amma bai dame su ba. Sun yi san koda za su biya tiriliyan nawa ne je su dinga kallon na Yahudawa, saboda su ne su mulki irin mulkin su suke yi, gare su sun ka koyi mulkin ga gare shi sun ka amshe shi. Ana wadai wallahi as, wallahi as. Wannan shegunan ɗabi'un da kuke yi, billahi lazi wannan ɗabi'un ranar lahira in ka ga an gama tsiyata ba su shiga wuta ba, to ko Fir'auna ina gaya masu ya ɗaɗɗabiya ne mu aljanna. Allah Allah, dan dukkan al'ummar da kaga Fir'auna ya kashe, wa'annan mutanen sun kashe. Gudun da Fir'auna yake yi ma dokoki na musulunci, wallahi su ma shi suke ma wannan gudun, dan ka a tafiyar da mulkin shi. Su ma duk abin da za a yi wanda zai tafiyar da mulkin su, wallahi suna yin wannan abin, ko shirka ce, don mulkin su ya wanzu.
Saboda haka in dai ba ƙyale Fir'auna ba, wallahi an ga mutanen da ka gansu, an ga mutane ko wallahi sai wata Allah yi. Ku gyara, ku bi Allah, ku bi manzon shi, ku bi dokokin Allah, ku bi na manzon shi, ku zo mu tafi tare. In kun kaki, to wallahi mu mun isar. Daman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ballighu anni walau ayatan, ku isar ko da aya ɗaya ne. Wa hal ala rusuli illa al balagul mubin. Akwai wani abu ne akan manzanni? Isarwa ne. Wa ma ala rasuli illa al balagul mubin. Akwai wani abu ne akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Isarwa ne kawai. Saboda haka wallahi ku ajiye wannan gantali, ku ajiye wannan tsinannen mulki da tsinanniyar yaudara. Kullum duk watan duniya ka gansu nan, bincike ya nuna ana kawo musu biliyan 800,000 ko 7. Amma dan Allah ka duba ga yadda mutane suke wayo Allah, ka duba ga yadda mutane suke zufa, ka duba yadda ka ga yan hijira ko ina zama suke, har cikin kango inda ake bayan gida zama suke yi. Ga su nan su ne ina ne, su ne ina ne a walakance. Su kuma suna nan sun ɗauki jirage sun yi ƙasashen Dubai, sun je suna ta more rayuwarsu, suna ta iskanci da matan mutane. Ba damuwa, ku yi da kyau. A inda abin da yake burge ni, ai akwai mutuwa. Wallahi mun gode ma Allah da ya sanya mutuwa tsakanin talikai, babu bambanci tsakanin mai kuɗi da mara kuɗi, da talaka da mai kuɗi, da mai mulki da malami, da jahili da ɗan tashegiya, da kuma ainihi mutumin kirki. Kowa sai ya mutu. Wa kulluhum, dukkaninsu, raha'inu lil fana'i, duk jingina ne ga karewa. Wallahi sun matallahi. Saboda haka ala innama duniya kama zillu rakibun, kaga duniya kenan. Saboda haka wallahi sun matallahi, wata rana fala budda min yawmin walau ishta alfun summa alfayn ba'daha fala budda min yawmin tasiru ila qabri, ila al-qabri. Wallahi da za ka ra shekara 1000 ma a ƙara ma wasu 2000, wata rana sai ka kai kabari. Inda dai baka son sai ka je, sai an tona ƙasa, sai an saka, sai ka sha jayi zahi, sai ka ci cizon kunama, sai ka ruɓe, sai ka fashe tsutsa, sai ta cika zahin jahannama, sai ya dake ka, sai ka sha duka. Matsiyaci, makiyi Qur'ani da shari'a Annabi Muhammad.